Me sunan malam?
A sunana Abubakar Musa Ibrahim.
Daga wace jiha?
Daga jihar Kano ne.
To, a ina kai karatu?
Na yi karatu a ɓangaren ilimin hadisi na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan shekarar, kamar yadda ka gani, muna daga cikin ɗaliban da suka kammala matakin digiri na farko.
Masha Allah. Ma'ana ka samu ci gaba kenan da karatu?
Eh, cikin ikon Allah da taimakonsa na samu gurbin ci gaba da digiri na farko a ɓangare na kimiyyar ilimin hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma insha Allah za mu ci gaba bayan watan azumi mai zuwa, insha Allah.
To, wane irin farin ciki kake ji a zuciyarka ko a ranka ganin wannan rana da kake kammala wannan mataki na karatu da ka kai?
Ko shakka babu, mutum ba zai iya furta irin farin cikin da yake cikin ransa ba, musamman ganin irin tarin jama'ar da suke neman su sami irin wannan damar da muka samu na zuwa su yi wannan karatu mai tarin albarka. Za ka ga mutane ne ba san iyakarsu ba. Ina iya tunawa a iya Najeriya inda za ga a shekara an ɗauka da yawa, ɗauki mutum 80 ko 70, ana samun mutanen da suke neman jami'a sama da 5,000. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Allah maɗaukakin sarki ya datar da kai ka samu a karɓe ka, ka zo kai karatu a wannan jami'ar mai albarka. Shi yasa abu na farko zan fara godewa Allah maɗaukakin sarki, wanda da taimakonsa ne ya taimaka kuma ya mun baiwa ta in zo in shiga cikin ɗaliban da za su yi karatu a wannan jami'a mai tarin albarka da tarihi. Sannan abu na biyu, ina godewa hukumar wannan ƙasa mai albarka, wacce bata gaza da mu ba tun lokacin da sunayenmu suka fito a matsayinmu na ɗaliban da aka ɗauka har zuwa karɓanmu da tarbanmu da yin karatunmu da gamawanmu, bal gashi sun ƙara bamu ma gurbi na biyu mu ci gaba da digiri a mataki na biyu. Ko shakka babu, wannan abu ne mai farin ciki, abu ne da dole mu gode wa Allah kuma mu gode wa wannan ƙasa da ta bamu wannan dama, domin wanda baya gode wa mutane ba zai gode wa Allah ba. Haka nan ba zan manta da iyayena ba, in gode musu ta ɓangaren bani duk wani taimako da agaji da nake buƙata a matsayina na ɗalibi. Su ma ba su taɓa nuna gaza ba, ballantana su gaza. Kamar yadda ba zan manta da malamaina ba na gida, wanda tun agunsa aka fara da kaɗan kaɗan har Allah maɗaukakin sarki yasa aka zo nan, da kuma malaman nawa dai wanda suka karantar da mu tun daga mataki na farko, semester ta farko da muka fara yi, har zuwa muka gama. Tabbas wannan abu ne da ba za mu manta da shi ba. Godiya ce da ba za mu iya yin ta ba sai dai a ganta a fuskar mu. Kuma ba zan manta da wasu daga cikin manyan ɗaliban da muka zo muka samu a nan ba. Lokacin da muka zo, wasu na mataki na PhD, wasu na mataki na masters, muna yin karatu a gunsu. Mun zo muna ƙanana, muna zuwa ɗakunan su muna yin karatu. Wani lokacin ma su za su biyo mu ɗakunan mu su koya mana karatu. Ko shakka babu, wannan abu ne da ba za mu manta da shi ba, abu ne da dole mu gode wa Allah kuma mu gode wa duk wanda ya ba mu gudunmawa, duk kankantar ta ko da girmanta.
Gaskiya ne. To, muna godiya sosai, Malam Abubakar. Allah ya saka da alkhairi, ko muna maka fata alkhairi. Masha Allah.